Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Yadda wani ma'aikacin gidan talabijin ya yi murnar mutuwar sarauniyar Ingila. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sai a gyatta zama domin a ji cikakken labaran namu. Ba kowa ne ya shiga kaɗuwa da alhini a duniya ba yayin samun labarin mutuwar sarauniyar ta Ingila, Queen Elizabeth. Wani ma'aikacin gidan talabijin a ƙasar Argentina ya buɗe kwalbar lemo a shirin kai tsaye don murnar mutuwar sarauniyar ta Ingila. Wannan mai gabatarwa a shirin ba shi kaɗai ya fito fili ya nuna farin cikinsa ba game da mutuwar ta sarauniyar ta Ingila a faɗin duniya ba. Buenos Aires, yayin da fadar Buckingham ta sanar da labarin mutuwar sarauniyar ta Elizabeth ta biyu, wani ma'aikacin gidan talabijin na ƙasar Argentina, Santiago Cuneo, ya buɗe lemon kwalba a shirin kai tsaye yayin da yake sanar da labarin mutuwar basarakiyar ta Ingila. A wani bidiyo daga shirin kai tsaye, ɗan jaridar na ƙasar Argentina ya kasance kewaye da kayan alatu mai launin fari da shuɗi alamun tutar ta Argentina, yana buɗe kwalbar lemo ga kuma kayan maƙulashe a gabansa. Jaridar Newsweek ta rawaito cewa Cuno ya sanar da labarin mutuwar sarauniyar Elizabeth ta biyu da kalamai marasa daɗi, yana mai cewa tsohuwar banza ta mutu ta tafi, kowa ya huta, a tafa wa shaiɗan wanda daga ƙarshe ya ɗauke ta. Nan take wannan sanarwa mai cike da takaddama ta ɗan ƙasar na Argentina ya yaɗu a ƙasar, inda maudu'in Cuno ya fara tashi a kafar Twitter. Mutanen Argentina da dama sun caccaki Cuno da waɗanda ke goyon bayan abin da ya aikata a shirin na talabijin. Wani mai amfani da Twitter ya rubuta cewa, "Ni ɗan Argentina ne kuma wannan gayen ba ya wakiltata. Muna masu tausayawa ga wannan rashi na wannan sarauniya ta Ingila."